Mu na fim. Dan Allah tsaya yanzu, misali Surayya da Hafsa ko? Me ya burge ku kuka shiga wannan masana'anta ta Kannywood?
Saboda na farko dai
Ana samun kuɗi.
Ba na kuɗin ba.
Faɗakarwa.
Wannan sana'a ta tana jaza mana zagi. In muka zai ce mana ɗan iska ne, wasu zai ce mana dai gashi nan dai ba abin da mutane ba sa ce mana. Ko sai da Allah ne zai fita da mu, ba mutum ba.
To yanzu me yasa kuka shiga wannan harkar ta fim?
To na shiga harkar fim ne ko don sha'awa. Ina son nan gaban Allah rafa mu zama manya ma kun da kowa zai dinga kallon mu.
Allah, kefa.
Shi ma dai kusan haka ne.
Allah. To yanzu wani fina-finan da kuka yi suka kimanin nawa?
A'a, ba zan lissafa ba gaskiya, mun fi yin harkar waƙoƙin siyasa. Gaskiya ko su ba su lissafa gaskiya.
Kefa, ki ce kin taɓa ganin Rarara.
Yaushe ne muka tsaya kwanan mun da Katsina ai.
Eh, da Rarara.
Mutumin arziki ne wannan.
Yana da kirki kenan. Ki ce kun ji dimas.
Iyaye mai shadda, kowa da kowa da duk muna musu godiya.
To ke su da ke kuma fa ke ma kina waƙoƙin ne?
So ina ɗan yi ba laifi.
Allah.
Can ciki can ciki ba can ciki.
Kuna yin waƙa ko ba kwa waƙa?
Muna ɗan taɓawa, musamman da irin waƙoƙin soyayya.
Yanzu muka ce kice kina jin daɗin irin wannan waƙoƙin, kice baby, ya ce baby, kamar wannan waƙa ta Garzali ko ya ce nine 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 baby.
Gaskiya dai ina matuƙar son waƙoƙin Auta.
Allah.
Gaskiya ina matuƙar son waƙoƙin.
Kasa ya hauka miki.
Assalamu alaikum jama'a. Masoya na nan faɗin duniya baki ɗaya da al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, ina muku barka da sallah. Sannan ina jan hankalin masoyana da su ci gaba da bibiyar mu a wannan tashar tamu DZ Hausa TV, saboda za a samu fina-finai masu nishaɗantarwa gami da ba da shauƙi a rayuwa. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, maza da mata, babba da yaro, al'ummar musulmin duniya. Salamu alaikum.
Ga mu nan tare da Chinese man. Yawwa, mun zo ne za mu ɗan yi wani tattaunawa da shi a nan Ga sauran nan a cikin mota su ma dukansu suna ɗan bubbusa sigarin su irin ta can, ko ba haka ba?
Ga su. Ga sauran.
Kai mai kuɗi baka watso ba.
Rolling action.
Muna nan address ɗinmu shago na 4 na 5 gidan na Baba Badamasi, layin Bayajidda. Muna nan sai kun zo jama'an Najeriya da kaya ratata, lefe, suna, komai da komai za mu yi maka a nan. Kuma muna ba da kaya arha a sauƙi. Raga-raga muna nan tare da ku jama'an Najeriya. Salamu alaikum.
Shi kenan?
A
Recording.
Action!
A na suna komai muna nan tare da ku.
Ko taron family ma.
Muna nan tare da ku.
Muna tare da ku a kodayaushe, ba kauta ba ɓata lokaci.
Zaɓin ku shine namu.
Saya ko sari ko da ɗaya ne.
Muna bayarwa. Gode.
To a ai sai na ƙarshen ku.
Tai.
An yi, kai kawo sa kai ku tsaya ku koma ku tsaya.
Ku koma.
Taro ma shiga wani ya taro ma kanawa.
Ya taro ma shiga wani ya taro ma kanawa.
In ya sauka a kawai za ya fi sha kawai makomarsa a ƙarshe za ta koma ƙazawa.
Ya taro ma shiga wani ya taro ma kanawa.
Kabinan ɗin shi yara ne kurin gayin duba sai su gashi sun sa za ya faɗa a burwa.
Ya taro ma.
Jama'a masoyan Stephanie maza da mata, kamar yadda kuka sani sunana Sarah Aloysius, wato 'yar kabila. Ina mai farin cikin sanar da ku ko ina neman taimakon ku, sabon YouTube channel ɗinmu ne mai suna DZ Hausa TV a YouTube. Kawai ku je, abin da nake buƙata. Idan kana son Stephanie, ka je ka yi searching DZ Hausa TV a YouTube, ka danna subscribe, ka danna notification bell, so that idan aka ɗaura shirye-shiryen Stephanie za a turo maka da notification ɗin, za ka kalla duk inda kake, at your convenience ake cewa da turanci. Na gode sosai, DZ Hausa TV. Thank you.
Katsina, fatanmu
Wamban Faskari.
2023 alkhairi ne.
Mu a jihar Katsina yanzu ba mu da zaɓi sai
Wamban Faskari na Baba Masari alkhairi ne.
2023 da yardar Allah.
Ne Katsina shine namu. Wambai na Baba Masari ikon Allah.
Zaɓinmu kwamishinan
Environment.
Ɗan amanar Baba Masari.
Fanan.
Eh, Fanan za mu duka mu je mu iya kalle shi. An na son waƙan nan.
On 29 October idan Allah ya kai mu, ga invitation letter, ya kake ƙoƙarin buɗe?
To ranar 29.
Ranar 29 ga watan nan zo mu kalli Fanan tare da ku. A Platinum Cinema da ke kan titin Zura, ko a ina yake ne address?
Zaria Road.
Zaria Road.
Nan Jifatu, bayan Jifatu babban titi.
Eh, kar ka buɗe, nawa ne.
A ni ba ta yi kan nawa ba.
To ai nan tare ta ba mu.
Mu ta ba mu. Wakan ya mun.
To ne ina da amobi.
Fanan, ƙaunar ki cikin
A ni ba zan waƙa ba, ka a ce na koma ciki, amma dai iya ne inda rabuwa. 29 iya ba haɗe da ku. Platinum Cinema.
Eh.
A.
Wuri nake yi, fita zan yi, in ba za ka yi ba ne kuma mu wuce.
Wani magana, wani magana, ba magana a yi sauri ba ne, ba magana gaggawa ba ne.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Amina Lawan. Albishirinku ga wani fim ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Sorry, Gidan Hada-Hada fim ne mai dogon zango. Za a fara haska muku shi ranar Asabar 1 ga watan Januwari. Gidan Hada-Hada TV, ku danna subscribe domin kallon wannan shahararren fim ɗin. Don haka masoyana, gabas da yamma, kudu da arewa, ku yi dandazo domin kallon wannan ƙayataccen fim ɗin mai suna Gidan Hada-Hada.
Sunana Fatima Bashir Adam, jaruma a masana'antar Kannywood. Ina farin ciki tare da ku wannan series ɗin namu mai suna Hada-Hada, Gidan Hada-Hada, wanda za mu ringa sakar muku shi a wannan tashar tamu mai suna Gidan Hada-Hada TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Zainab Hassan wakilin dukiya wadda kuka fi sani da Zibaka, jaruma a masana'antar Kannywood. Ina farin cikin sanar da ku ku ci gaba da bibiyar Gidan Hada-Hada TV. Za mu ci gaba da ɗora muku fim ɗin nan mai suna Gidan Hada-Hada ƙarfe 8 duk ranar Asabar. Mun gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina ji ɗan tsaya. A daidai inda kika farka tunanin da inna lillahi zaki tashi. Action. A ɗan koma tunanin. Ɗan koma tunanin kaɗan. Action. Yau.
Sunana Hassana Musa Twins, wacce aka fi sani da Samira Izzat Su. Ku dace da mu a tashar mu mai suna Hada. Assalamu alaikum jama'a, sunana Hassana Musa wacce aka fi sani da Samira a cikin shirin Izzat Su mai farin jini. Ku kasance da channel ɗinmu mai suna Hada Hada TV, a inda za mu ringa haska muku wani sabon fim ɗinmu mai suna Hada Hada duk ranar Asabar. Duk ranar Asabar za mu ringa haska muku shi da ƙarfe 8 na dare. Mun gode. Bye bye.
Sauran mu gaba ɗaya minti 5, ina gani ya kamata a ɗan yi zagaye saboda wataƙila na san kuna da wani ɗan abu da za ku ci, musamman ma yanda abubuwa suke wakana a masana'antar ku ta Kannywood, da kuma irin gudunmawar da kuke bayarwa a wannan masana'anta, da kuma irin abubuwan da kuke tsammani daga masu sauraro, ko kuma masu sauraro suna neman su ji wani abu daga wajen ku. Although dai mun riga mun cinye lokacin gaba ɗaya.
Mun cinye tas. Tas.
Yanzu ban sani ba in fara ta kan
Das das. Das das.
Das das. Aka yare an mai.
Hawa ikon Allah. Wallahi ga jaruma wanda kulle sallah ce kuma kulle sallah ba ce ba. Amma kuma kin yi kyau. Allah, aikin fim kuka zo yanzu ko? Eh, a biya? To masu kallo su za su biya kuɗin kwalliyar nan, masu kallon ki. Su biya, gaya musu.
Ku biya kuɗin wankan nan da ne.
Gaskiya kuma kun ganta dai babbar yarinya ce. Yau za mu sa lambar waya ma a jiki, duk wanda zai sa za mu sa account ɗin mu a jiki. In ka niyya kawai ka sa ba lambar waya. Yauwa. Ita kuma na Hajiya Hauwa sallah take. Kun san 'yan fim akwai ibada. Akwai ibada.
Kwalliyar manyan yara. Komai an haɗa tumat. Tumat. Eh, Hajiya Hauwa ikon Allah, ‘'yar ɗagwas gwas. In kuka ji ana ‘'yar ɗagwas.
Sunana ne.
Sunanta ne. Kun ganta? Jajirtacciyar mace kenan. Ga ta nan da kanta. Dubu jiran mutum ɗaya takawar ki lafiya. Ka bewa kan kabari baki fito ba. Sai da kika shirya. Gaskiya ne wannan. Maƙiyanki fadawanki.
Gaskiya ne.
Hajiya Hauwa ta kwana 90. Ya sunanki a kwana 90?
Ni sunana Delu. Sunana Ladi.
Ke ya sunanki?
Sunana Ladi.
A cikin ina?
A cikin wani fim? A cikin gidan hada-hada. Hey!
Eh.
Ahmad, kaka sa yaron nan ya rena ni dan Allah.
Ni dai wallahi ban gama yadda da ku ba ne ba ne.
Dan ya Rasulullah, kaka sa yaron nan ya rena ni.
Kamar soyayya soyayya kuke.
A'a, dan Allah ba na so ni ga ya mai.
Gaskiya ne.
Wallahi sa yaron nan ya rena ni wallahi.
Ga manan muna ta girgije girgije.
In ga soyayya da wannan yaron zan yi soyayya da dai. Wai Abba.
Shi wallahi wani yaro. Ahmad taso ko hoton ba a gama ba.
An gama.
Taso mu yi hoto.
Billahi azimin kana ɗauka na kana sawa duniya.
Ka ajiye mana.
Sai na tsine maka albarka.
Yaya?
Normal ne.
Bari in baki.
Bello fa.
Wa ke neman sa?
Ni ce.
Ke kike neman Bello?
Kai, me ya haɗa Bello da wannan mutum?
Kawai ya dace ki shi ki.
Eh, yana nan kila ma daga can sai ya tashi daga bacci.
Yanzu kai har kai lokacin da zaka zo ka same ni kana gaya min cewa wai ni in ja masa kunni yana neman mata, to in bai nemi mata ba maza kake so ya nema?
Ba wani kuɗi da yake a jikina yanzu, komai ya ƙare.
Sai da ɗibo min tsofaffi, ai dole ka rasa kuɗi. Su tsofaffin nan fa shan mai ne da su.
Kaga wannan kan abin da zai ɗauka ko ka isa ka ɗauka ba.
Wannan da ka gani duk gauraye ne a cikin mace da namiji, ba wanda yake da aure, suna zaune dai a ciki.
Kaga ka wuce mu tafi, ni fa bana son irin wani.
Yanzu za a samu 500 a gurin ku?
1000 ne, kana da canji?
In mun shiga ciki a baku 500. Irin matan nan bata ba da kuɗin nan ba.
Ya muna raka faruwa wai. Kan gura uban duka a gidan nan. Wanda ya tsaya. Wacce wace irin ya kike?